Allah ya kare mu. Kamar yadda za mu sani, zan tattauna akan abin da ya shafi fallar watan Ramadan. Abubuwa ne guda takwas zan ɗan waɗi kaɗan daga ciki a cikin kenan a cikin 'yan mintunan da aka ɗan bamu insha Allah ta'ala. Abu na farko dai daga cikin falalar watan Ramadan, falala mai girma, shine a cikinsa ne aka saukar da Alkur'ani mai girma. Saboda wannan ne Allah madaukakin sarki ya faɗa kamar da malam ya karanta mana a yanzu. Allah ya ce: shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wata Ramadan shine wanda Allah madaukakin sarki ya saukar da Alkur'ani a cikin sa, shiriya ne ga mutane ga baki ɗaya, kuma shi kin yana rarrabewa, yana bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Domin mafi girman a duniya, mafi girman watanni wanda suke da falala a cikin watannin musulunci shine watan Ramadan. Me yasa yake da falalar wannan? Saboda an saukar da wani Alkur'ani wanda yake shi kin ya kasance na musamman ne a cikinsa. Me yasa a cikin watan Ramadan kwanakin ma sai aka bambanta su, goma farko da goma tsakiya da goma ƙarshe? Ibada da za ka yi a cikin gomar farko na Ramadan wadda za ka yi a tsakiya ta watan Ramadan ta fi falala a kan goman farko. Ibada da za ka yi a goman ƙarshe ta fi ta tsakiyar Ramadan da za ka yi. Saboda me yasa? A cikinsa ne hada ko wani dare ƙwara ɗaya tilau wanda ake ce mashi Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. To me ya kamata mutum ya ribanci wannan falala? Shine wannan Alƙur'ani da aka saukar a cikin wannan wata, shine mutum ya yi ƙoƙarin karanta shi. Ba wai ya karanta huruffan kawai ba ko ka yi ta muraja'a, ana so ka karanta shi ne tare da tadabburi, tare da sanin wani ma'anonin Alƙur'ani, tare da irin saƙon da yake isarwa. Me yasa hakan? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril kowace shekara a cikin watan Ramadan suna zauwa suna yin muraja'ar karatun Alƙur'ani mai girma. Hakan yana nuna mana cewa ya kamata mu tashi da karanta Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadan daga farkonsa har zuwa ƙarshe. Babu lokaci wanda za a ce wai mutum wannan ya kiba kai zaman to ko da yaushe ba kana mu'amalanta Alkur'ani mai girma tun daga fitowar alfijir har zuwa lokacin fadawar rana har zuwa tsakiyar dare, tare da yin tahajjudi da dai sauransu. Wannan shine shi yasa ake so ya zamanto mutum ya lazimci hakan, domin shine zai sa ya samu falala ƙwarai da gaskiya a cikin watan Ramadan. Kuma irin karatun da zaka a cikin watan Ramadan, irin ladan da zaka samu ba ɗaya yake ba da inda karatun da zaka a wajen watan Ramadan. Kamar yadda hadisi ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane aiki na dan annabi Adam ana limka shi ne zuwa ga limki 10, zuwa ga limki 70,000, zuwa ga ad'afan kathira. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi Allah ya ce a illa siyam, sai dai banda azumi. Yace fa innahu li wa ana ajzi bihi. Domin shi wannan azumi da mutum zai yi, a ni kadai na san irin ladan da zan bawa mutum wanda ya azumi watan Ramadan. Haka zalika a cikin kofofin aljanna akwai kofofin da masu azumi wanda suka inganta azumin su suka yi ta ibadu da karanta Alkur'ani mai girma, ita ce ƙofar Rayyan, wanda ita ce wannan wanda masu azumi za su shiga. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a ranar tashin alkiyama Qur'ani da azumi za su yi ceto, za su ceto waɗanda suka kasance suna mu'amalanta su tare da gaskiya da haƙiƙanin ikhlasi. To ya kamata ya zamanto mun kasance ga cikin waɗanda Alkur'ani zai cece mu ko kuma azumi zai cece mu a ranar tashin alkiyama. Wannan shine shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan ya tashi da shi tare da imani da kuma kwaɗayin lada, Allah maɗaukacin sarki ya ce zai gafarta masa ƙananan zunuban da ya aikata, banda kimakiman zunubai, wato kaba'ir kenan. Wannan shi ne abu na gaba wanda za mu tattauna da shi bancin Alkur'ani mai girma, shine zamanto mutum ya ribanci ciyarwa a cikin watan Ramadan. Ciyarwa tana da lada ƙwarai da gaske, wanda hakan mutum da ya san iya ɗumbin ladan da yake samu sakamakon cewa a cikin watan Ramadan, da babu wanda zai bar shi tun daga farkon watan Ramadan har zuwa ƙarshe face na ciyarwa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake faɗa mana akan cewa duk mutumin da ya ciyar da mai azumi.
Wani abu lokacin buɗe baki, to za a baka ladan azuminsa ne ba tare da kai kuma an taɓa naka ba. Me ya kamata mu yi idan muka leƙa magabata, idan aka zo shan ruwa, kafin su saka nasu a baki, sai ga mutum yana gaugawa ya ɗauki dabino ko makamancin haka ya ba wani na kusansa, saboda yana so idan wannan abin da ya basa, idan ya yi buɗe baki da shi, ya samu ladan azuminsa ba tare da shi ma an taɓa masa nasa ba. To ya kamata ya zama mutum ya yi tanadi, ko da dabino da kilo 5, kilo 10, duk wace rana ya zama kana huddowa. Ga gurare da dama akwai wanda ba su da abin da za a taimaka musu, ka ce taimakawa. Akwai wanda suke masu ƙananan ƙarfi, akwai wanda suke marayu. To ya zamanto mutum ya tashi da wannan ciyarwa a cikin azumi. Ka yi ƙoƙarin duk abubuwan da ake buɗe baki, za ka samu ana ta albuzuranci. Wani sai ga ya tattara ruwa, ya tattara kaza, ya tattara kaza, har su ga wasu abubuwan ta da safe ana zudowar su a waje. Alhalin ga wani lokacin da zai buɗe baki bai samu koda da binan da zai saka a bakinsa ba. Kuma muna gani ga su. To ya kamata mutum ya yi wannan tanadi, saboda wai abin da zaka leƙa, wannan cewa da zaka yi ta ƙila ta kasance sanadiyar ka shiga aljanna, baka sani ba. Ko idan ba wannan cikwacin Ramadan ba, babu ciyarwar da mutum zai samu lada mai tarin yawa fiye da ladan da zai samu a wajen wacce Ramadan, fiye da wannan ciyarwar da zai a cikin wacce Ramadan. Ya kamata a tashi domin samu wannan falala. Falala ta gaba ta uku shine dagewa da ibada. Kuma ibadan nan a dage a yi ta tare da ikhlasi. Kada zamanto an ibada ne saboda wacce ta na ga za ta masallaci, ni ma bari na bi ta mu tafi masallaci, kowa da shi ma za shi masallaci, ni ma bari na bi shi na tafi masallaci. A'a, kalla. Ya zamanto idan mutum zai ibada, yi ta tsantsar ibadar tare da tsarkake Allah subhanahu wataala a cikin wannan ibada. Domin duk ibadar za ka yi a cikin wacce Ramadan ba ɗaya take a wajen wacce Ramadan ba. Irin sallolin da za ka yi da karatun Alkur'ani da ciwon da dai sauransu ayyukan alkhairi ba ɗaya suke da wajen wacce Ramadan wajen lada ba. To me ya kamata ka yi? Mutum ya tashi tsantsar ikhlasinsa, ya zamanto ya tsarkake Allah subhanahu wataala wajen ibada. Ibadan nan shine wajen karatun Alkur'ani kamar da muka zana a farko, wajen ciyarwa, kaga zaka samu lada, musamman ɓangaren abin da ya shayi sallar asham da ake cewa sallar tarawih da sallar tahajjudi, khamsa salawat, kada ka bari ta wuce ka. Magajin falalar da zaka samu shine ibada wannan da zaka yi kai dan Allah, musamman ma mata da suke zaune a cikin gida, ga iyaye nan gabaki da waɗanda suke tattara abubuwan da za a yi buɗe baki. Babu ma abin da ya kamata ke mace ke tashi da shi shine wajen taimakawa iyaye wajen tsatsara abubuwan da za a sha ruwa a kansu. Kin ga zaki samu lada biyu ne, gashi kin samu lada na kin taya mahaifiyarki aiki, ga kuma kin samu lada kin wata ibada wacce ke mai girma a cikin watan Ramadan, kuma za a lubunya miki wannan lada. To duk abin da mutum zai tsarkake Allah subhanahu wataala a cikin wannan ibada, musamman ma a cikin watan Ramadan, ya kamata a kiyaye kuma wajen wannan, saboda idan mutum ya yi saban Allah a cikin watan Ramadan, zunubin da za a rubuta masa ba ɗaya yake da zunubin za a rubuta masa a wajen watan Ramadan ba. Jama'a, da idan kai ibada a cikin watan Ramadan za a rubanya maka ladan ne fiye da na wajen watan Ramadan. Haka zalika ibada da za ka yi, zunubin da za ka aikata shi ma za a rubanya maka zunubin ne fiye da yadda ka aikata shi a wajen watan Ramadan. Allah ya kiyaye mu. Abu na gaba wanda ya kamata mu ribanta, abu na huɗu, shine mu dage da yin sadaka. Sadaka, manzala sallallahu alaihi yake cewa as-sadaqatu tudfi'ul khadi'ata kama yudfi'ul ma'un nar. Sadaka tana shafe kurakurai kamar yadda ruwa yake kashe mine, yake kashe wuta. Ko da ka yi infaki, ka ciyar da mai azumi lokacin buɗe baki, to ya zamanto muna yin sadaka. Yanzu mu da muka leƙa a yanzu, akwai wanda tun yanzu ya tari kayan sallarsa. Tun yanzu wani ya tare komple biyu, komple uku, saboda a cikin watan Ramadan dumki yana wahala. To shin wani tanadi kai wanda za ka yi na ayyukan alkhairi wanda za ka samu lada a cikin watan Ramadan? Idan muka leƙa, akwai marayu, akwai masu ƙananan ƙarfi, akwai irin kayan da ake tattarawa ana kaiwa likita, ana kaiwa gidan kaso da dai sauransu. To kai wani tanadi kai na wata gudunmuwa da za ka ba da domin ka samu wani falalar da take cikin watan Ramadan? Abu na farko shi ne tun yanzu mutum ya yi kanshi tanadi. Idan ka ɗinka kaya sababbi, ka yi ƙoƙarin wa'yancan tsofaffin da kake ganin kai ka rena su, ɗauki ka yi sadaka da su ka ba wani. Wallahi wani wanda ka ba shi ya samu kayan sallarsa. Abin da kake ganin kai ka rena shi, ba za ka yi amfani da shi ba lokacin wani kuma yake buƙatar tsananin buƙatuwa ya zuwa gare sa. Idan riga ce, ko da jallabiya ce, ko da wando ne, ko da hijabi ne, ko da ku kwamfule ɗaya ne, ko wani takalmi da kake ganin kai ka samu wani sabo da za ka yi sallah da shi, Ka yi ƙoƙarin wannan tsofaffin, kai kuma ka yi ƙoƙarin ba da gudunmuwarka domin ka samu lada. Me yasa?